من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Wa alaikum salam.
Da farko muna masu farawa da cikakken yabo da godiya zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya rayar da mu, ya ba mu aron lokaci, ya kuma ba mu ikon amsa gayyata na University of Maiduguri to come here as the speaker na Second International Conference on the Harnessing Sustainable Development Goals for Economic Frontiers, Opportunities, Challenges, and the Emerging Solutions. Na biyu, sannan ina mai godiya gare ku da kuka yi creating time out of no time kuka ziyarce ni. Na yi matuƙar farin ciki, musamman with the potentials da ke cikin rayuwarku. Duka gashi shekaru ne na samarta, amma duka ciki ba wani mai zaman banza. So duka you are all productive, and alhamdulillah, we are very proud of you.
Alhamdulillah.
Ina aiki da wannan dama ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum da ya ƙara wa rayuwarku albarka.
Amin.
Ya biya muku dukkan bukatunku na alkhairi.
Amin.
Waɗanda suke da iyalai a cikinku, Allah ya ƙara wa iyalinsu albarka. In akwai wanda bai yi aure ba, akwai gwauro nan? Akwai gwauro ya kama kansa. Ka ba da sadaki, ka kama hanya ne. To bari mu ɗan ɗaga maka ƙafa. Bari mu ɗan ɗaga maka ƙafa tunda ka ba da sadaki. Sai mu ce maka wani abu mai kama da ango kake yanzu. To Allah Ta'ala ya sa ya auren cikin alkhairi.
Amin.
Ya kuma albarkaci aure din. Ita a rayuwa yana da matuƙar muhimmanci a farkon rayuwa mu yi ta struggling. Idan muka sha wahala a farkon rayuwa na karatu, na sana'a, na noma, na ƙoƙarin dogaro da kai, yana da matuƙar wahala. In muka yi struggling a farkon rayuwa, insha Allah ƙarshen rayuwa za ta yi kyau. I always say that it is easier to attain success in life through difficulty and hardship than through ease and luxury. A rayuwa mutum ya fi zama mutum in ya sha wahala a farkon rayuwarsa. Kullu man kanat bidayatuhu sa'aba, insha Allah satakunu nihayatuhu sahala. Idan farkon mutum, insha Allah, ya zama ya sha wahala sosai, to ƙarshen rayuwa ɗin insha Allah za ta yi kyau ƙarshen rayuwa. Mun sha wahala dukkaninmu a farkon rayuwa, Allah ya sani. Muna kamar mu culture namu na Wasu daga cikin wuraren mu yawanci ba a ma kai karatun boko sai ka je tsangaya. So ni kafin ma na shiga boko na yi spending wajen around 4 years a tsangaya tukuna aka kai ni karatun boko. Kuma a da kan ma ba a tunanin sai na yi boko, amma dai da yake Allah sa da rabon za a yi aka yi. Bayan na gama primary, ina primary ina ci gaba da karatun allo, ban daina ba. Duk da alhamdulillah tun a lokacin Allah ba da iko an ɗan yi ido a Ƙur'anin sosai. Ina tsoron na ce dai an yi kaza, amma dai an yi ido din. Saboda kada gwani ya harare ni. Na ga gwanaye, kada gwani ya harare, to an ɗan yi ido gwani. Ba a daina karatu ba, muna karatu. Lokacin ma, to be fair with you, samun irin makarantoci irin islamiyya da ta'alimat gaskiya nadir jiddan, nadir jiddan. Ba za ka ce babu ba, amma nadir jiddan a samu. So ɗan karatu ɗin kawai muna boko mu zo mu tafi karatun zaure. A je zaure waje kaza a ɗauko littafin Izziya, a tafi waje kaza a koyi nahawu, a can a tafi a yi luga, a can a je a yi risala, a can a tafi askari. Haka muka yi ta yi. Kuma ana karatun boko bai hana a yi na addini ɗin ba. Shi karatun addini is all about aljannarka. Ka zama ko ba wai shi karatun addini ba wai sai ka zama malami ba. Ba sai dan za ka karantar ba, kai ka san Allah ka bauta masa ba sauƙi a kai, fardu ain ne akan kowa ya san Allah ya bauta wa Allah. So mun yi ta karatun addini, ba ma tunanin wai za ka zo ka zama mai karantar da addinin, ba shine priority ba. Priority iyayenmu shine dai a san addinin a karanta. Amma ba a tilasta sai ka je ka karantar ba. Even though suna sha'awar ya zama kai masanin addini ne, amma karantarwa ba sharadi ba ne. Don kanka shine priority, aulawiyya din shine kanka. So a lokacin mutum gani yake kamar iyayenmu ba son mu suke ba saboda takurawan yayi yawa. Dan lokacin fita filin ƙwallo dan kaɗan muke samu, dan window ne ƙarami ake dan samu. Wani lokaci an tafi boko an gaji an dawo da yamma an tafi karatun addini, an tashi 6 magariba, 6:30 da gaggawa da ɗan filin ƙwallo a samu ɗan 15-20 minutes. Don kaje sai a ɗan cire wani, sai a yi substitute, sai a sa aka ɗan taɓa dai kai. To sai kana ga wanda su suke wuni a wurin su kan ƴan gata ne. Shi ne tunanin ai mentality da na karanta, su kan ƴan gata ne. Ashe sai daga baya muka gane ashe abin da iyayen Allah ya ji suke mana shine gata. Shine gata, abin da suka yi din shine gata. So da haka a ƙara juriya wanda yake karatu, irin wanda suke karatu na likitanci, wanda suke engineering, kowane area mutum samu damar ci gaba da karatu a ci gaba da yi. Kada a zauna, duk inda aka samu opportunity to build your skills and expertise, ka yi. Competitions a rayuwa yakan zo, amma wanda ya yi wasu abubuwa za ka manta a luxury and secondary. Amma in competition ya zo sai ga sun baka added advantages kata-kata da ba a zato. Lokacin da muka kammala digiri a jami'a, a cikin A Scholar's Journey Navigating Academia, wani littafi da na rubuta da shafi 400 da yan kai, na yi magana a kai. Da muka kammala ni ba tunanin zan zauna a jami'a ba. Some of our elders a university suka je suka yi da suka ce bai dace a barin tafi ba, a dawo da ni. So ni dawo da ni aka yi jami'a na zo na fara aiki. Na dawo ɗin ba don shi ne a daidai time ɗin priority na ba, sai dai kawai don wanda suka ce in dawo. Daga ciki akwai malamanmu da elders ɗinmu hatta a Muslim community, ba zan iya ce musu no ba. So biyayya ta sa sai aka yi, kuma abin da kai biyayya don Allah, insha Allah Allah zai albarkace shi. So it's good a samu littafi ɗin a karanta, zai taimaka wajen ɗan ba da more insight akan mentorship da kuma challenges na rayuwa. Bayan an ɗauke mu, some of our colleagues a wurin an ɗauke su, suka yi decided kawai su watsar. Suka watsar suka tafi. Lokacin kamfanonin waya sun fito suna sabi. Vodafone ɗin nan lokacin, Intel kaza, irin sabi dai a lokacin sun fito. Kuma suna package ɗinsu yana da kyau. Da lokacin a jami'a ko programmer ko graduate assistant albashin bai wuce naira 30,000 da kaɗan, amma kamfanin kuma da kaji za ka fara kusan da 180,000 or thereabout. So sau da dama mutanenmu suna prioritizing issue kuɗi. Ni ka nakan ce a farkon career ka kuɗi should not be the priority. Idan kai building career ka nutsu a wuri ɗaya, daga baya insha Allah ta'ala Allah zai kawo rufin asiri da amma the more ka gaba ya zama kuɗi kake kallo, to ba zai hana ba, zai bar ka wani abu.
One of the major advantages na zaman da na a jami'a, one of them shine mutum ya samu dama ya ƙara yin MSc Computer Science, ya yi MBA, dalilin zama academia ka tafi UK ka yi PhD in addition to so many courses. Waɗanda suka tafi kamfanonin wayan a wancan lokacin, a waɗanda nake da contact da su nake bibiyan su, ba ni zaton akwai wanda ya masters har muka kammala PhD. Ba na zaton akwai wanda ya a wancan lokacin, ban san daga baya ba wanda ya yi a wancan lokacin da muke da contact. So amma dalilin zama a wurin aka yi haƙuri, sai sa aka samu damar ci gaba da karatu, aka yi ta kula da ɗalibai da suke zuwa karatu, ƙannenmu da 'ya'yanmu, ana ba su mentorship, wanda shi ma muhimmi ne. Inda mun tafi a wurin da an samu vacuum wanda yake mai
girma sosai.
Kuma Allah da muka yi haƙurin gabanin mu tafi, waɗanda muka karantar da su, su ma sun zama mentors, sai muka bar su da ƙannensu, su ma su ci gaba da yi kamar yadda muka ta fama da su. Na kammala, na zo ATBU, na ɗan aiki kaɗan. University of Madina suka nemi a Saudi Arabia, na je ni can a 2014 na fara aiki da su virtually ma na fara academic work kafin na kammala processing visa in tafi. A 2016 kuma President Buhari ya umarce ni in dawo, lokacin yana president. Na dawo babu shiri, aka ce zai dawo Najeriya. So abin da nake faɗa shine rayuwa a yi haƙuri.
Yes, sir.
A yi juriya a cikinta. Kada mu kashe jiki mu zama kawai 'yan cin bulus. Mu daure a farkon rayuwa mu wahala. Ka zama kana da nacin karatu. Har ga Allah, lokacin da muke sakandare muna Government Science Secondary School, muna da naci. Mu tun a sakandare muke kwana muna karatu. Tun a sakandare muna kwana muna karatu. TGB ba? Tun a sakandare mu muka fara. Irin su chemistry, a biology, a wasu abubuwa na physics, a mathematics, abubuwa da yawa sukan sa mu zauna mu kwana muna yin su. Har mu riƙa sa mu cika bokiti da ruwa mu sa ƙafafuwan mu a cikin, sai a ce yana hana barci. Mu yi karatu zuwa 3 a.m. ko sai mu tafi masallaci mu je mu yi ta sallar dare. Wani lokaci har asuba. Yawwa, so ina ba da shawarin da duka dai na ga alhamdulillah ana ƙoƙari, a yi ƙoƙarin haɗa karatun addini da na zamani.
Gaskiya.
Kar mu shagalta da na shi boko kaɗai babu addini. Kullum karatun addini yana da muhimmanci, yana kuma ƙara wa karatun bokon albarka.
Amin.
Inda ana karanta addini to yana ƙara albarka wa karatun zamani ɗin. Saboda one of our major challenges a Najeriya, musamman ga waɗanda suka girme mu shekara 20, 30, ba dukkansu ba, amma da yawa daga ciki ba su samu damar da muka samu a yanzu na karatun addini ba. Su samu ba. Wasu a cikinsu har ga Allah, Allah ya ba su dama a duniya, manufarsu taimakon addini ne, amma sai su yi ta yin abubuwa da ke rusa addinin ba su sani ba. Zuciyar na da kyau, amma jahilci ya hana a yi abu wanda yake mai kyau. Daga cikin karatun addini da yake da muhimmanci, karanta Ƙur'ani. Wani ya karanta mana ayoyi guda uku ko huɗu ka karanta? Ya karanta mana ƙarshen Suratul Hashr daga kan aya ta 21 ko? لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
لرأيته
هو الله الذي لا إله إلا هو
الحي القيوم.
عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وهو العزيز الحكيم. So gwani zama kusa da kai ya sa tilawa ta ɗan. Ya karanta mana aya ta 21, 22, 23 da 24 a cikin Suratul Hashr. Mu ɗauki ta farko ɗin a kan Ƙur'ani. Kusan bitajriba, experience na rayuwa da kuma nassosi da suka inganta sun nuna mana kusan duk karatu ba karatun da ke da albarka da ya kai na Ƙur'ani. Ina muku wasiya da duk ƙarancin lokaci kada ku rabu da Ƙur'ani.
Allahu akbar.
Duk ƙarancin lokaci kada a rabu da karanta Ƙur'ani. Mu buɗe mu yi tilawa Ƙur'ani mu karanta.
Mu yi tilawan abin da muka iya daga zuciyar mu lokaci. Mu riƙa kunna karatun Ƙur'ani a motocinmu, shagaltar da gidajenmu da karatun Ƙur'ani iya da matuƙar muhimmanci. Tajriba ta nuna mutumin da yake riko da Ƙur'ani wallahi zai nasara.
Allahu akbar.
Duk wanda ya riƙe Ƙur'ani zai nasara. Babu kokonto a kai. Zai samu shiriya, wanda Allah ya shirya da shi kuma yana taimakonsa. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Ne wannan ba hasana ɗin ba ne, zai zama kabira. Isra'i aya ta 9, hasana ɗin ayar farko ta Kahfi ta ja hankalinka. Ta ce ganewa da hasana.
Gani.
So akwai shiriya a cikin Ƙur'ani. Mu damu da karanta Ƙur'ani ba dare ba rana, mu shagaltu da shi, mu yi ƙoƙarin sanin ma'anar abin da ya sauka a cikinsa. Na uku, mu dage ya zama ayyukan mu saba da Ƙur'ani ba. Ya zama inda ya umarni muna ta improving, inda ya hani muna da ƙoƙarin minimizing kurakuran da muke yi na Ƙur'ani. Mu ɗora 'ya'yanmu a kan haka, yana da matuƙar muhimmanci. Duk abin da muke nema, idan muka riƙe Ƙur'ani, Allah zai ba mu.
Insha Allah.
Insha Allah za mu yi nasara. Na biyu, a riƙa dage ana tashi a ƙarshen dare ana yin sallah. Yana da muhimmanci ƙarshen dare a ɗan tashi ko da minti 30, awa 1, awa 1 da kan mu yi sallah. Daga lokaci zuwa lokaci mu dage mu riƙa yin azumin nafila. Wannan iya da muhimmanci a ƙashin kanmu, a society ɗinmu mu dage, waɗanda suke ƙannenmu da 'ya'yan maƙwabta da al'amur da mentoring ɗinsu. Akwai huge gap yanzu tsakanin waɗanda suka kama hanyar nasara da wanda ba su kama ba a community mu. Wani idan ka gan shi sai ka ga gaba ɗaya ba hopeless ne rayuwar tasa, ko shi bai sani ba. Kai tausayinsa kake ji, ba karatun addini, ba na zamani, babu sana'ar kirki, babu kasuwanci, ba noma, ba yadda iya. Wani sai ga zuciyar ba mutuwa ta yi ba, sai ka gan shi lafiyayye ƙarfa 25 years da tire a hannunsa, dukkan jarin bai wuce naira 5,000 ba. A daidai time ɗin da wasu ke can ƙasashen duniya a sakandare suna ƙera technology dala miliyan 1 ana saya. Ƙarfafa sa'ansu a nan wurin, ko wanda ya girme su yana yawo da jarin 5,000 yana tallan wani abu akan faranti. Kaga ai in dai ba wani taimako na Allah ba, Allah yana iya taimakon kowa, amma dai a wannan gaban ya dace abin da ya fi wannan. So ƙannenmu suna da buƙatar mentorship. Da yawan sun ɗauka kawai rayuwa a yanzu kawai dai ka samu wani ya taimake ka. Allah yana iya kawo wani ya taimake ka, amma a duk duniya Allah yakan taimaki mutumin da ya taimaki kansa.
Gaskiya.
Kai ka taimaki kanka tukunna, shi ake sa Allah ya kawo wani ya taimake ka. In ka zama hopeless, ka zauna kana jira, ai ya zama tsammanin wa rabbuka malam ya kiro ma don zakka. So ba a so a zama hopeless. Shi duk mai son taimakon ka ya ga you are productive, to ya fi sa a taimake ka. In ba haka ba, wurare da dama muke ga opportunities internationally, sai ka ce a je a nemo wanda ke da certification na kaza da kaza da kaza da kaza, shine requirement. Wala lokaci sai in ɗauki wata guda ina nema za a yi mai opportunity, sai ka rasa mai shi.
Subhanallah.
Shi yasa kawai dan kai digiri bai isa ba. Duk area ka da akwai certification, je kai, ana courses na ci gaba, je kai courses daban-daban da suke da recognition a duniya. Competitive advantage suna da muhimmanci. Amma lokacin sai ga aka kawo African Union, ko sai ga Morocco an kawo mutane 30, a haka za sun kawo 20, amma mu a nan sai ka ta struggling a yaran mu wanda suke less than 30 da ake nema requirement, ko 35 ko 40, sai ka ta struggling a rasa. Sai yawanci muna da irin ɗan takaita, irin ɗan kaɗan mai albarka. Wani na ga daga yayi digiri an ba shi takardar, shi kenan ya gama komai har abada. Na ɗaya. Na biyu kuma bayan nan duka hope ɗinsa na cikin wannan. A nan zai gina gida, a nan zai aure, a nan zai karatu. Shi ilimi ana yin sa ne ko na addini ko na rayuwa, ba wai don a yi aiki ba ne. Shi fa karatun jami'a na digiri ba wai kawai requirement ne na job ba. Ka'ida ya zama me ya sa ka zama masani ne wayayye. Yana raba ka da jahilci ne fa, ba wai aiki yake baka automatically ba. Amfanin karatu na farko shine mu rabu da jahilci.
In karatun addini ne, mu kori jahilcin addini. In karatun zamani ne, mu kori jahilcin rayuwa. This is very important, mu kiyaye. Idan aka samu aiki a cikinsa, ba laifi ba ne. Dukkanin mu mun yi karatu, mun yi aiki da shi. Tun daga digiri aka ɗauke ni aiki, so I'm a beneficiary of that. Ba zan ce ba beneficiary ba ne, da first degree aka ɗauke ni aiki, amma ban nema ba ma aka fara nemo ni, saboda rabo na Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya turo. So da Allah kar mu riƙa takaita abu kullum a rayuwa. In ka tashi ka fara karatu, mu zama masu ladabi, masu tarbiyya, masu riko da Qur'ani, masu ƙoƙarin kula da na baya da su, ba sai wanda wai suke ɗan uwa na jini ba. Duka anguwar mu mu koyi ɗabi'ar mentoring waɗanda suke younger ones. Wasu tun da suke ba taɓa ajiye su aka ja kunnen su ba, rayuwa ba haka take ba, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Time da muka taso, musamman mu da muka taso, anguwar mu Pantami ne a Gombe. Har ga Allah akwai ƙarancin karatun boko a zamanin mu. Don ko a cikin garin Gombe da nake ranar Lahadi a karatu da muka yi allo, kasuwan da muka yi a cikin garin Gombe, kaje irin Tudun Wada, Jeka da Kwari, su ake ga wayayyu. Mu daga Pantami gaskiya a lokacin ganin mu ake ƙauyawa. Wasu ma suka fita cikin gari ba su iya cewa su 'yan anguwar Pantami ne saboda suna jin kunya. Amma mu ne muka fara Alkafura ko Al'imani. Duk da wasu mu ce mu 'yan Pantami ne. Kuma with the intention of changing the narratives. Ba za mu yi disassociating kanmu daga community da ya samar da mu ba. A nan aka haife ni, a nan aka haifi babana, wasu daga cikin kakanninmu a nan aka haife su. To ta za mu yi disowning? So instead of mu yi ta avoiding, mu bari mu kula da 'yan bayan mu. Muka yi taki da muka je muka yi karatu. Allah ya taimake mu, karatun zamani ana yi, na addini ana yi. Yau da taimakon Allah, ba dan wayen mu ba, muna gode masa. Sai ya zama ma is a global international name ne yanzu Pantami. Saboda mai society ya samar da wani ɗan almajiri. Ɗan almajiri a addini, ɗan almajiri a ICT. Samar da ɗan almajiri da kwamitin yayi yanzu, daga wasu ma sun manta cewa Pantamin sunan community ne. Kawai daga an kira Pantami, mai kake fara tunawa? So shine muhimmancin canja narratives. Kamar yadda na faɗa, yanzu yara ko a nan Maiduguri sai ka samu wani wanda ke koyi da ni, shi ma sunansa Pantami. Duk garin da aka je akwai Pantami, a Kano akwai Pantami. Yanzu akwai kamfani a Ghana dalilin an sa Pantami. Akwai products a Dubai da a Saudi Arabia, har tare da sai da shi sunansa Pantami. Har Balarabe yana yawo yana cewa wannan perfume ɗin sunansa Pantami, kuma brand ɗin haka ake yi. An canja narratives ko ba a canja ba? To sai mu zama masu juriya. Mutanen Maiduguri, muna da buƙatar tsananin canja narratives. Garin Maiduguri ya shahara da alheri. Wallahi akwai alkhairan da na sani a garin nan, duk Najeriya ban san wani gari da ke da shi kamar Maiduguri ba.
Allahu akbar.
Ni Allah bai nuna mini ba. Asali karatun Qur'ani tun tashin ba mu san da kai Maiduguri ba. Yasa daga wurin mu sai a ce in kai tilawa sai a ce ya je gabar bai je, sai a ce haddasa da saura, sai ya je gabar, shine Maiduguri. Na biyu, girmama baƙi da karrama baƙi. Ban je, akwai jihohi da yawa da ke ƙoƙari, amma har yanzu ban ga kamar garin Maiduguri da na sani ba. Wannan suna daga ciki. Na uku, da kama kai. Mutanen gari yawanci ba sa son kaskanci. Usually akwai jan aji. Duka wannan yana daga cikin abubuwa da na sani na alkhairi da yawa, in addition to many others. We need to change that narrative, irin yadda mu ya faru da mu a ƙauyen mu yanzu ya canja. Yanzu da yawa da ka kira garin nan sai a riƙa ganin sunan is synonymous to wani abu na ta'addanci. Duk alkhairan wasu sun manta.
Sun manta, haka ne.
Yanzu da wajen conference akwai wanda ya zo daga NNPC. Mamarsa na kiran sai ya yi ka'ida. Ana ta gaya masa wani kaman za a mar burial ceremony kafin ya dawo. Duka menene? An ɓata al'amura.
Wallahi tallahi.
So muna wani difficult situation. Idan mutum ɗaya, mutum 1000 na gini, ɗaya na rusa, zai wahala ginin ya tsaya. One person can destroy building da mutum 1000 ke, but unfortunately we live in a society where mutum ɗaya ne ke ginin, 1000 ke rusawa. Yasa sai mun zama masu haƙuri. Let us not disassociate ourselves from our state, local governments and our local communities. Duk wanda muka yi interacting da shi, mu canja narratives ɗin. Mu yi ƙoƙari mu yi excelling a rayuwa. Insha Allah a duk abin da muke zai taimaka wajen canja wannan narratives ɗin. Muna roƙon Allah Ta'ala ya taimake mu.
Amin.
Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka.
Amin.
Allah ya ji ƙan magabatanku.
Amin.
Muna roƙon Allah Ta'ala ya albarkaci zuriyarku.
Amin.
Dukkan abin da kuka sa a
Amin ya hayyu ya qayyum.
Na gode da ziyara, Allah ya sa a mizanin ayyuka na.
Amin, amin.
Na gode sosai. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Na taƙaita, na ga iyali suna ta kira na, kuma ba na so na yi laifi.